Gwamna ya gudo daga NNPP cewa Kwankwaso yana danne shi, ya hana mashi abu. Yanzu kuma ya zo zai faɗa hannun Ganduje ne da abu sai abin da In ya fara ga hannun Garo, ka haka kaga zai samu babban ƙalubale wanda za a yi sannan.
Idan ya ba Garo. To, Farfesa, mu kalli jihar Kano. A jihar Kano ana ta tunanin wa ya kamata ya zama mataimakin gwamnan jihar Kano. Yayin da jam'iyyar APC ɗin a jihar Kano take zawarcin Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Ya kake ganin haɗakar tafiyar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, da Malam Ibrahim Shekarau da kuma gwamna mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman a wannan mataki da ake laliban wanda zai zama mataimakin gwamnan jihar Kano?
To, idan ka kalli wa'annan ɗin, gaskiya haɗuwarsu a fili za a ce ana tattara ƙarfi ne a ƙarfafa ita jam'iyyar. Amma in ka kalla, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba a siyasar aƙida ake ba. Shigowar wa'annan kawai kitsa sababbin rigingimu za a yi a cikin ita jam'iyyar. A yanzu misali, in ka ɗauki rigimar mataimakin gwamna, kaga a dokar ƙasa wanda zai zama mataimakin gwamna zaɓi ne na shi gwamna. Kawai zai ce wane yake so, sai dai kawai majalisa an tantance shi ya yi, sai ya yi abin nan. Sannan kuma a dokokin ƙasa shi mataimakin gwamna ba shi da wani tartibin aiki da yake da shi illa ya wakilci gwamna. Sannan duk wani aiki da za a yi, gwamna ne abin da ya bashi shi zai aiwatar. Don haka kaga shi sa ake kiran shi kamar wata spare tire ne. To amma saboda ɓangare daban-daban, shi yasa ka ga a nan Kano yanzu wannan abun, yanzu ana wajen sati 2 kenan, za a shiga na uku, har yanzu magana ta zama kikikaka, an kasa warware ta. Saboda me? Saboda rigingimun da suke ciki. Rigima ta farko shine kaga shi gwamna daga wata jam'iyya ya zo ya shiga wata. Don haka ya zo ya tadda wasu a gurin. Sannan kowanne a ciki yana ganin wane ne za a bawa. Shi gwamna yana ganin ya taho da ya bashi ya yi tunda shi ne nasa, in bai yi ba haka ya watsar da wa'anda ya tahowa. In su kuma wa'annan suna ganin in ya ɗauki wannan duk yanzu ya wawashe jam'iyyar shi kaɗai. To kuma sannan a ita kanta APC ɗin ga rigima, akwai ɓangaren wato ita kanta a cikin jam'iyyar APC ɗin, ka gani akwai ɓangaren Ganduje, akwai su Maliya da nasu, su ma kowanne yana so. To kaga wannan A wannan ina zuwa kan shi.
Ga su Kawu Sumaila.
Kaga wa'annan sun zama ɓangare.
'Yan tsohuwa kenan.
Yawa, 'yan tsohuwa. Sannan kuma yanzu ga wata rigimar, yanzu su Kawu Sumaila su kuma suna ganin ba wai kawai APC ba, a'a, ga batun wanda ake yi na cewa tun da aka yi Za ka ga shiyar arewa da kuma shiyar Kano ta tsakiya a senatorial zone ɗin nan guda biyu su ne daga gwamna sai mataimakin gwamna, daga nan yake zuwa.
Shiya.
Su an ware su, ba a yi da su. Da haka kaga su ma suna ta rigingimu, suna neman su. Shi kuma ɗan majalisa, shugaban majalisa, duk da daga kudancin yake, shi kuma yana ganin ya taimaka wa gwamnati wajen batun ayyuka da ya ta yi amfani da ƙarfin majalisa yana bin gwamnati, da kuma batun wannan da ake tsige gwamna, kamata ya a bashi ga wannan. Shi kuma gwamna yana ganin cewa yana tsirarin zaɓe na 2027, ya samu mai sauƙi-sauƙi wanda zai ɗauko su rinƙa ya bi shi sau da ƙafa. In ya so in zaɓen 2027 ya zo, ko da zai ce zai canza mataimakin gwamna, ba za a samu tada ƙayar baya ba. To in ka haɗa wannan shine rigingimu, kowa ya ja, kowa ya ja. Shi yana tunanin ya ɗauko shugaban majalisa, ya sunanta, Algon, wacce
Falgore.
Ta abu Ta Doguwa.
Doguwa.
To shi kuma matsalar shi kuma a nan shine in ya ɗauki wancan, duk wa'annan ɓangarori in za ka ɗaura ka nazari, za ka ga kowanne yana da alfanun shi kuma yana da nashi naƙasin a siyasance. Muka ɗauke shi yanzu misali, mu ɗauko Mu faro da ɓangaren wato ita tsohuwar jam'iyyar
APC.
Kaga wanda aka sa a gaba ake ta tura shine Garo. Ko to shi kuma Garo, abin da yake da shi nasa shine cewa ana maganar shugaban ƙasa daga yana goyon bayan a bashi. Don haka kaga wannan yana da abu. Shi kuma matsalar shine nashi na ƙasin, idan abun ɗaya daga ya sa gwamna ya gudo daga NNPP cewa Kwankwaso yana danne shi, ya hana mashi abu, yanzu kuma ya zo zai faɗa hannun Ganduje ne da abu sai abin da In ya fara ga hannun Garo ka haka, kaga zai samu babban ƙalubale wanda za a yi.
Idan ya ba Garo.
Sannan kuma ƙalubalen da zai samu na biyu shine su kamar ɓangaren su Barau, wanda ya zo yana ta tunanin tuntuni yake ta kamfen yana neman Kujerar gwamna.
kujerar gwamna.
Yanzu idan aka ce an cire shi an ba da mataimakin gwamna, kaga bukatunsu na ya dawo 2031 babu ita, saboda wannan za su nema. To kaga matsala. Sai kuma idan ka duba shi kuma batun da ake na shugaban majalisa, wasu suna ganin cewa ba shi da gogewar siyasa da abu, sannan kuma shi kanshi gwamna yana shakka idan ya ɗauko shi, wannan goyon baya da yake da tushe a majalisa da yake abu, kamar zai ƙirƙiri wani sabon gibi ne da zai samu matsala a ciki. Da haka kaga shi ma nashi abu, shi kuma amfaninsa zai zama to in ya zama mataimakin gwamna ya kashe waccan rigima ta kudanci, ya kuma kashe, zai ƙara ƙarfafa wa gwamnati ta samu goyon bayan majalisa. Shi nashi kenan. Amma kuma ga wancan matsalar da na faɗa. Sai ka ɗauko ita kuma wannan matar da ake magana Ta Algon.
Algon.
To kaga ita kuma za ta abin nata taimakon da za ta yi shine kaga ita ba za ta tada wa gwamna wani ƙayar baya ba, za ta bi sau da ƙafa. Sannan kuma ɗaukanta zai kashe batun kudancin da arewaci da ake ta rigingima a nan. Amma kuma babban matsalar da za a samu da ita shine ita mace ce. Idan ka duba Kano, guri ne wanda akwai tasirin addini da al'ada. Don haka ko shakka babu ɗauko ta kuma zai iya sa shi gwamnan ya zama ya ci karo da malamai da shugabanni da sarakuna da ma talakawa da za su kawo irin wa'annan, duk zai iya samu. Da haka shine wannan abun ya sa ya zame wa shi gwamna gaba kura baya sai.
Amma Farfesa Kamilu Sani Fagge, ba ka ganin kamar cewa rashin ɗaukan shi ma mataimakin da wuri ya iya haifar da wannan abu da ake ta ganin ya kawo tsaiko?
Eh, shi rashin ɗaukan ai yana da nashi illar shi ma. Kaga ya ƙara barin wannan rigingimu su ta ƙara ruruwa da kuma matsin lambar da za su iya yi. Sannan abu na biyu shine, duk da cewa na ce ma mataimakin gwamna kawai kamar wani spare ne na spare tire ce ta gwamna, ma'ana aikin shi sai abin da ya, amma shi kuma ya taimaka shi ma wajen samun cikas wajen gudanar da gwamnati. Yanzu kaga duk hankalin gwamnati da shugabanni ya koma kan batun wannan siyasa. Sannan kuma na biyu shine shi kansa kaga mataimakin gwamna ai wakiltar wani ɓangare yake yi a ciki. To kaga yanzu wannan ɓangaren za su ga ba a yi da su a cikin gudanar da gwamnati. Sannan kuma abu na uku shine cewa ƙudurin gwamnati da gudanar da ita, kowa da yake ciki akwai irin gudunmawar da zai ba da. Kaga in ba mataimakin gwamna wannan kujerar, wa zai ba da wannan shawarwari ko nashi abu nan? An sami gibi ta Wurin nan ma ɗan ci bayan.
wannan ɓangaren.
Don haka kaga duk inda aka yi jinkirin shi ma yana da babbar illarsa a wajen gudanar da abu. Uwa uba kuma yana zafafa, yana ɗumama siyasar Kano akan irin wannan, wanda in ba gwamnan zama ya yi siyasa ba, ya gishiri ban gishiri in ba kamar da a zauna kan tebur da duk masu ruwa da tsaki, a zauna a kawo, a tace, a jawo hankalin kowa, a yadda a samu wanda zai karɓu ga sauran ɓangarori.
In ba haka aka yi ba, gaskiyar magana shine zai zamanto an kitso da kwarkwata. Wasu in aka musu ƙarfa-ƙarfa ba za a ga fushinsu ba sai in an zo zaɓen 2027.